إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 26 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan tara shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 957 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Sannan ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya rahama, ya assasa domin manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi ya ji kan malam, mu kuma shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna kitabu fada'il ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A yanda makon da ya gabata mun karanta hadisi ne da man annabi ke cewa suddul abwaba illa ababa Abi Bakri, da abubuwan da suka shafi wannan da wasu fa'idoji da Malam Ibn Hajar ya fitar a ƙarshen wannan hadisai akan su maka kwana. Yau za mu tayi sabon babu inda malam ce babu fadli Abi Bakrin ba'da nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan babi zai mana bayanin falalar Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Ai kaga tun daga babin da ya gabata ma yana bayani babi na falala na Sayyidina Abubakar ne, Allah ƙara masa yarda shi ma. Amma wannan ya ware shi ne don ƙara fito da abin fili insha Allah. Cewa dai babu fadl, babun fi fa babu fadli Abi Bakrin ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin ba'ad ɗin nan, wato in ka cire manzon Allah, ba bayan zamani ba, wai ba'adu ce zamaniya ba. In an ce ba'adu sai a ce bayan zamanin Abubakar annabi sannan, a'a, ai tun abu annabi na da rai dama Abubakar mai falala ne. Hasali ma za mu ji hadisan annabi ne da kan shi ringa faɗin falalolin sayyidina Abubakar ɗin, Allah ƙara masa yadda. Imam Bukhari ce qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah qala haddathana Sulaiman an Yahya bin Sa'id an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna nukhayyiru bayna an-nasi fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa nukhayyiru Aba Bakr thumma Umar ibn Khattab thumma Uthman ibn Affan radiyallahu anhum. Imam Bukhari ce haddathana Abdul Aziz bin Abdullah, Abdul Aziz bin Abdullah ba mu hadisi, kala haddathana Sulaiman, Sulaiman ba da hadisi, an Yahya bin Sa'id, daga Yahya dan Sa'id, an Nafi', daga Nafi', an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, kale ce kunna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama muna fifita mutane. Mutane da ke magana anan annas ai ashabin nabi din. Nukhayyiru ay nufaddilu, muna cewa wane yafi alkhairi, wane yafi falala a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Fa nukhayyiru Ababakrin, sai mu fifita Abubakar akan sauran sahabbai din, thumma Umar, sannan mu ce sai Umar ibn Khattab, thumma Uthman ibn Affan, sannan Uthman dan Affan, radiyallahu anhum, Allah ƙara masu yarda gaba ɗaya. Jama'a, an fahimci wannan ko? To kaga wannan ya nuna mana kenan a zamanin sahabbai ya fito da ƙarar cewa Abubakar ya fi kowa cin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa wannan hadisi. Kuma Abdullahi dan Umar ya kaide cewa zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah yana da rai ake wannan magana din. To Allah samu dace. Wannan mas'ala tana ga cin masail da suke na aqida wanda ke bambance Ahlus sunna da 'yan shi'a. Jama'a, kuma mace abin nan, sahaban manzon Allah kamar kuma ta a baya jumlatan dukan suna da falala, suna da daraja kamar makaranta, sannan ansar da muhajir da ansar, sannan ɗaiɗaikunsu kuma wasu sun fi waɗansu falala a cikinsu, kamar da al'imam Ibn Taimiyya ke faɗa ko wali kullin fadlun wa qadrun sadi'un lakinna masaddiqu minhum kull hubbu sahabati ce kullihim li madhhabu wa mawaddatil qurba biha atawassalu wa li kullihim qadrun wa fadlun sadi'u lakinna masaddiqu minhum afdalu. Cewa san sahabbai gaba ɗayansu, da ahlu baiti da ba ahlu baiti ba, sahabbai gaba ɗaya dukkan su ƙaunarsu ya ce mazhabar shi. Ina fatan fahimta. Kuma ina ma tawassuli da Allah biya mu buƙata ta akan irin ƙaunar da nake wa makusantan manzon Allah, inji Ibn Taymiyya. Sannan kuma ya ce sai dai kowa cikin su za ga akwai wata falala da ta zo akan shi, amma in ka ɗauke su kowanne za ka jinjina shi. Sai ce to lakin na masiddiqu minhum afdalu, Abubakar Siddiq a cikinsu gaba ɗayan ka ɗaga ya fi kowa falala. Jama'a, fatan fahimta. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, kuma ita ce daidai. Daga cikin ɗinta shine wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da babin gawa za mu karanta hadisai da Malam Ibn Malam Bukhari ya kawo masu yawa da ke bayanin falala ta sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Wannan hadisi na Abdullah dan Umar, Imam Ibn Hajar ya sharhin sa, ba mu karanta a ƙasa, wanda zo da sharhi ya duba. Yace aina qulu fulanun khairun min fulani, ma'anar shi nukhair shine mukan ce wane ya fi wane alkhairi. La wa fi riwayati Ubaidillah bin Umar an Nafin atiya fi manaqib Uthman, a ruwayar Ubaidullah daga Abdullah dan Umar dai, daga Nafi, wadda ruwa ce ta zo a cikin falalar sai na Usman, ya ce kunna la na'adilu bi Abi Bakarin ahadan, Musa bai mun kasance ba mu kwatanta wani da sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Ma'ana ba wanda yake idil nashi, wanda yake sa'an shi warinsa a wajen falala. Thumma Umar, bayan shi sai na Umar, thumma Uthmana, sannan sai na Uthman, thumma natruku ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fala nufadilu bainahum. Daga nan kuma sai mu ƙyale sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma cewa wane yafi wane, wane yafi wane. Malai cewa qauluhu la na'dilu bi Abi Bakarin, faɗin da ya faɗa cikin hadisi ce la na'dilu bi Abi Bakarin ahadan ɗin nan, sai ce ai la naj'alu lahu mithlan, ba ma cewa wane ma ya kamo shi, ballantana ma ya fi shi, kuma a zamanin manzon Allah. Wa qawlu da yake cewa thumma natruku ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai mu ƙyale sabon manzon Allah, ya til kalamu fi, zance zai zo akan wannan magana. Malice li Abi Dauda min tariqi Salim an ibn Umara kunna naqulu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun afdalu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ba'dahu Abu Bakr thumma Umar thumma Uthmana. Zada Tabarani fi riwayatin فيسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك فلا ينكره. Malam ce al-Imam Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi daga Abdullah dan Umar din dai. Abdullah dan Umar ke cewa kunna naqulu wa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayyun, mun kasance muna faɗa alhalin manzon Allah yana da rai, mu ce afdalu ummatin nabi sallallahu alaihi wasallama ba'dahu Abubakar, mafi falalar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan annabin shine Abubakar, Thumma Uthmana asan, thumma Umar, sannan Umar, thumma Usman, sannan Usman. Yace zada Tabarani fi riwayatihi, Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin, amma ya zo da ƙari a tashira cewa fa yasma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dalika, manzon Allah kuma yana jin muna faɗan haka, fala yunkiruhu, baya inkari a kansa. Kun fahimta? Annabi yana ji muna faɗa cewa wanda ya fi kowa shine Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, amma manzo Allah bai taɓa cewa a ba daidai wani akwai gyara a cikin wannan abin. Wanda ya tabbata haka wannan tsari yake a wajen falar sahaban nan. Warawa Khaythama ibn Sulaiman fi fadail sahaba min tariqi Suhail bin Abi Salim an abihi an Ibn Umar kunna naqulu, daga da Abdullahi ke cewa mun kasance muna cewa idza dhahaba Abubakar wa Umar wa Uthman, idan Abubakar da Umar da Usman suka tafi isawan nasu sai mutane su daidai. Fa yasma'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam dalika fala yunkiruhu, annabi na ji kuma baya inkari. Wa hakaza akhrajahu al-Isma'ili min tariqi ibn Abi Uwais an Sulaiman bin Bilal fi hadith al-babi duna akhirih. Haka ne Isma'il ya fito da wannan hadisi na ruwayar daga Suleiman bin daga Abdullah dan Umar din, amma babu sauran ƙarin hadisin cewa da yake yi wa to fa yasma'uhu fa annabi sallallahu alaihi wasallam fala yunkiru, babu wannan ƙari din. Malam ce to fi a jumla, to yanzu kun ga wannan hadisi ya tabbata daga Abdullah dan Umar da ruwayi mabambanta cewa sabai sun kasance suna fifita wasu a wajen, kuma da ake dora a gaba shine sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Sai dai mushkila da aka ji wata kwakwalka ta tambaye ka, ka ji ana cewa Abubakar summa Umar summa Uthman, kai kuma ka saba sai an ƙara shaida summa Ali bin Abi Talib, ko ba haka ba? To za ka yi zance nan gaba. Sai ya ce wa fil hadisi taqdimu Uthman ba'da Abi Bakar wa Uthman wa Umar. A wannan hadisin Abdullahi za mu cewa ana gabatar da Uthman bayan Abubakar da Umar akan wa kenan? Akan Aliyu ibn Abi Talibin. Sai ya ce kama huwal mashahuru inda ahli sunna, kamar yadda wannan ita ce shahararren magana a wajen malamai ahli sunna. Wa dhahaba ba'du salafi ila taqdimi Ali ala Uthman. Amma cikin salaf akwai waɗanda sun tafi cewa in aka ɗauko lissafi Abubakar, Umar, sai a ce Aliyu sannan Usman. Kun fahimta? Shine an samu magabata wanda ke gabatar da Aliyu a wajen falala da alkhairi akan Sayyidina Usman, amma ba a samu wanda ke gabatar da Aliyu akan Abubakar ko Umar ba. Allah sa kun fahimci wannan abin. Wa man qala bihi Sufyanu Thauri, daga cikin wanda yake da wannan ra'ayi akwai Sufyanu Thauri, wa yuqalu innahu raja anhu. Malamai sukan ce amma ya dawo daga rakiyar wannan ra'ayi din, ya koma a tsarin da Ahlus sunna suke, shi ma haka yake akan shi. Sai ya ce wa qala bihi Ibn Khuzaima, Imamul A'imma Ibn Khuzaima shi ma ya faɗi wannan ra'ayi cewa ana gabatar da Aliyu akan Uthman, wa ta'ifatun qablahu wa ba'dahu, da wasu jama'a kafin shi Ibn Khuzaima din, haka nan har bayan sa akwai suke ganin cewa Aliyun qabla Uthman. Wakila jama'a kun fahimci wannan abun ko? To wannan mas'alar ku lura, dole kanta wasiɗiya cikin ku ya san da wannan matsala cewa matsalar cewa tsakanin Aliyu da Abubakar, Aliyu, Usman, Umar, Abubakar, waɗannan mutanen akwai inda aka yi tufaki wanda ba saɓani a kai, shine cewa mutum guda biyu nan sun fi falala kuma a jere dole ka fifita Abubakar sannan ka fifita wane? Umar. Idan mutum ya akasanta haka to ɗan bid'a ne. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kana cewa Umar ya fi Abubakar falala, ka tabka kuskure. Za mu zo mu ji wannan an tabbata a nan wajen. In ka ce Ali ya hawa ka falala, ka yi kuskure. In ka ce Usman ya a dole Abubakar sai Umar sai abin nan. Ina fatan fahimta. Idan mutum ya gayyara wannan abun to ya zama dan bid'a. Amma idan aka samu ne ya ce tsakanin Usman da Aliyu waye fala, wani ya ce Aliyu, wani ya ce Usman, Ibn Taymiyyah ce ba a ce da mutum dan bid'a a wannan wajen, don mas'ala ce kawai ta ijtihadi. Jama'a kun fahimci wannan karatun ko? To malam sai yake cewa wakila wasu ka ce la yufaddalu ahaduhuma alal akhar, ba za a fifita ɗaya daga cinsu akan ɗaya ba, sai dai a kira su a ce duka suna da falala, in ji wata mazhaba kenan. Wa qalahu Malikun fil Mudawwana, an ce Malik faɗo wannan a cikin Mudawwana, amma kuma yana ɗaya magana irin ta Ahlus sunna shi Malik ɗin.
Wa tabi'ahu jama'atu minhum Yahya Qattan. Wasu cikin malamai kuma sun bi shi akan wannan fahimta, shi Malik kenan, cewa aka zo aka ce khairu hadhihi umma Abubakar wa Umar, sai a ce summa Uthman wa Ali, ay shiru, ma'ana ba fifiko kenan. Ya ce wa minal mutaakhirina, daga cikin yan baya bayan suka ɗauki wannan ra'ayin akwai Ibn Hazm Zahiri, da akwai Ibn Hazm Zahiri, shi ma in ya zo tsakanin Uthman da Aliyu sai ya ce nan ba za a fifita kowa akai ba. Wa hadithul babi hujjatul jumhur. Ibn Hajar sai ce amma hadisin da muke sharhi a kansa hujja ce na jumhur ulama ahli sunna. Wa qatta'na bi fihi Ibn Abdul Barr. Ibn Albar ya soki wannan hadisi din. Wastanada ila ma hakahu an Haruna ibn Ishaqa, ya dogara da abin da ya kaito daga Harun dan Ishaqa. Sami'tu ibn Ma'ina ya kula, ya ce na ji Ibn Ma'ina cewa man qala Abubakar wa Umar Uthman wa Ali, duk wanda ya ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali, wa Arafa li Ali sabiqiyatihi, sabiqiyatahu kenan ko, sannan ya san ya tabbatar da Aliyu, ya tabbatar masa da rigirgen shi a cikin addini, ma'ana saurin musulunta dai, wa fadlahu, ya tabbatar da falalarsa, fa huwa sahibu sunna, to wannan Ahlus sunna ne. Kun fahimta? Sai ce kala fa zakartu lahu man yaqulu Abubakar wa Umar wa Uthman wa yaskutu. Sai ta da ambata mace to wa za ka ce Abubakar, Umar, Usman, sai ya shiru daga nan. Fa takallama fi bi kalamin galis. Ibn Ma'in sai kausasa magana mai kaushi a nan wajen, ya ce wanda ke faɗin haka to ba mutumin kirki ba ne, bai kyautata ba, domin bai itirafi da falala Aliyu ba. Mu kuma Ahlus sunna muna itirafi da falala ta Aliyu dan Abi Talib, kamar da aka san cewa yanda muke faɗan yanda Allah ya tsara sa tsarin khalifancin nan haka suke a falala. To amma mutumin da ya faɗa yawan bacci guda uku sai ya ja baki ya shiru a guda ɗaya, to akwai matsala tare da shi kenan. Jama'a, kun gane wannan ko? Allah samu dace. Wannan shi kai Ibn Albari ya nemi ya ce akwai matsala cin hadisin, amma hadisi ne gashi isnadi kamar rana. Malam ce wata waqiwa bi anna Ibn Ma'in ankara ra'aya qaumin wa hum uthmaniyya. Aka ce a'a, wannan magana da Ibn Ma'in ya faɗa da ya gallaza magana can, yana inkarin maganar wasu jama'a ne wanda ake da su Usmaniyawa, alladhina yugaluna fi hubbi Uthmana, masu zaƙewa wajen ƙaunar Sayyidina Usman, wa yantaqisuna Aliyan, suna takaita, suna rage darajar Sayyidina Ali. Wala shakka fi anna man iktasara ala zalika, babu shakka duk wanda ya takaita akan wancan lissafi, Abubakar, Umar, Usman, sai ya shiru. Ya ce lam ya arif li Ali bin Abi Talib fadlahu, kuma bai san falalar Sayyidina Ali dan Abi Talib ba. Sai malai ce fa huwa mazmum, wannan abin a zarge shi ne. Ina fata fahimta. Mu ma ahlu sunna mun zargin duk wannan yawan irin wannan hukunci din. Malai ce wadda abin Abdul Barri aidan hadha al haditha khilaf ahli sunna, wadda Ibn Abdul Barri aidan anna hadha al haditha khilaf qawli ahli sunna. Yace Ibn Abdul Barri hayin ya da'awa cewa wannan hadisin wai sabanin ra'ayin ahli sunna ne. Sai ce inna Aliyan afdalun nasi ba'da thalatha, cewa Aliyu shine mafi falalan mutane bayan wa'ancan guda uku. Fa innahum ajma'u ala anna Aliyan afdalul khalqi ba'da thalatha, domin ijma'i ahli sunan cewa a mutane kaf na duniya wanda suke rayuwa a lokacin ba wanda ya kai Aliyu falala bayan wa'ancan guda uku din. Wa dalla hadha al-ijma'u ala anna hadith Ibn Umar galadun. Ibn Albar ke cewa wannan ya nuna, wannan ijma'i ya nuna cewa hadisin Abdullah dan Umar ɗin nan da makaranta akwai kuskure a ciki. Wa in kana sanadu ilai sahihan, ko da yake isnadin shi ingantacce ne. Sai malai ce wato uqiba, amma an ci gyaran sa aidan hawa yau, bi annahu la yazaw min sukutihim idh zaka an tafdilihi adam tafdilihi ala dawam. Ai suka malai ce ai saboda ba su ce ya fi sauran al'umma a wannan lokacin da ake faɗin wannan hadisin ba, bai lazimta kuma cewa ba su da aƙida cewa nan gaba gaba ɗaya, wato ba su da aƙida cewa Aliyu ya fi sauran mutane, dan ba an fata lokacin ba, bai kuma a gaba ba a faɗa ba. Misali, na faɗo wata magana yanzu, na ce wanda ya fi kowa alkhairi cikin malaman da sun ne wane da wane da wane, sai dai shiru a nan wajen. To na nuna cewa sauran ba su da falala kenan? Ba nuna ba su ba. Mai wa gobe kai ce kuma wane da wane ma suna da falala. Abu ne wanda ke adafi zai ɗauka a kan shi, ba hasari aka yi ba. Allah sa kun fahimta.
To shine sai man aka Malam Ibn Hajar ke mai wannan gyaran, sai yake cewa wato qiba aidan bi annahu la yalzamu min sukutihim idzaka an tafdilihi adamu tafdilihi ala dawam, wa bi anna al ijma' al madhkura. Ibn Hajar ce wancan ijma'in da Ibn Albarki hujja da shi innama hadatha ba'da zamani alladhi qayyadahu Ibn Umar, ai ya faru ne bayan zamanin da Abdullahi Umar ya faɗa ya wuce. Kun fahimta? Wani zamani Abdullahi Umar ya faɗa? Ya ce zamanin manzan Allah. Ina fatan fahimta. Yawwa, to shi kuma ijma'i yaushe ke ya zo kenan? Daga baya ya zo. Sai ya ce fa yakhruju bi hadith Abdullahi dan Umar annahu an yakuna galat. Wannan hadisi ya kuɓuta daga zama kuskure kenan. Wallazi azunnu anna ibn al-Bari inma ankara ziyadata allati waqa'at fi riwayati Ubaidillah bin Umar wa hiya qawl Ibn Umar thumma natruku ashab rasulillahi. Yace ina ganin Ibn al-Bari abin da yake kyama a ciki shine ƙarin da ya zo a cikin hadisi cewa in aka faɗi guda ukun can sai a bar sabon manzon Allah, ba za a ce komai ba. Ila lakin lam yanfarid biha Nafi'un faqad tabahu Ibn Majishun akhraj Ibn Khaythama min tariqi Yusuf ibn Majishun an abihi an Ibn Umara kunna naqulu fi ahad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar wa Umar wa Uthman thumma nadaw ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala nufadilu bainahum. Wannan yana tabbatar cewa haka abin yake a zamanin manzon Allah, suna fifita sabon manzon Allah, amma suka far guda kun sai su shiru a nan. Malai cewa ma'a zalika fala yazam min tarkim tafadila idh dhaka alla yakuna itaqadu fa ba'da zalika tafdila Ali ala man siwahu. Wannan magana bin cewa daga baya suna da aqida cewa Ali ya fi dukkan wani sahabi, wato wanda ba wancan guda kuɗin ba. To Ibn Hajar a nan sai ke cewa wa qad itarafa Ibn Umar, Ibn Hajar sai ce wa qad itarafa Ibn Umar bi taqdimi Ali ala ghairihi kama taqaddama fi hadithi alladhi awradtuhu fil bab alladhi qablahu. To ai wanda ya rawaito wannan hadisi din shine sai Abdullah dan Umar ko? To yana da aqida cewa Aliyu ya fi kowa bayan wa'ancan mutum kuɗin, saboda hadisin da shi malam ya kawo a can baya a wannan babun da ya gabata, babun da ake cewa suddu kulla khawkatin illa khawkati Abi Bakar din. Me wannan hadisin na Abdullah dan Umar? Shine hadisin da Abdullah dan Umar Allah ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya fi kowa cikin mutanen shine Abubakar, sannan Umar, sannan abin nan. Sai Abdullah Umar ke cewa walaqad a'ada Aliyan ko walaqad udiya Aliyun ibn Abi Talib thalatha khisal. Yace annabi ya ba Ali dan Abi Talib wasu abubuwa guda uku, li an yakuna li wahidatun minhunna ahabbu ilay min humurin na'ami. Ya zama ina da guda ɗaya jikin ɗabi'un da ya ba manzan ya ba Sayyidina Umar, a Sayyidina Aliyu, to ya fi mun a ce ina da duniya gaba ɗaya. Zawajahu Rasulullah sallallahu alaihi ibnatahu, ɗaya daga ciki shine shi aka ba auren ina na Fatima, wa waladat lahu, ta haifa masa ɗa, wa saddal abwaba illa babahu. Sannan annabi ya ce a kulle kowace ƙofa sai ƙofar shi fil masjidi. Wa dahu rayata yawmul Khaybara, ya ba shi tuta ranar yaƙin Khaybara. Ya ce to wannan ɗabi'ar ta nuna cewa ya fi kusan duk wanda ba wancan da ake lissafawa ba. Habla yana cewa ya samu ɗaya daga cikin wannan damakin, ko ya auruna na Fadima, ko a ce a rufe ƙofar kowa sai ta Abdullahi dan Umar, ko kuma da aka zo a ba a ce shi aka ba wannan, tafi a ce yana da komai a duniya. Ashe kaga da Abdullahi dan Umar ke rubuta wancan hadisin ba so ke na kasuwa ne ba Aliyu dan Abi Talib. Ka san akwai wawaye sai su ɗauka wannan abin haka yake. Allah shi kyauta. To wannan da sauran sharhi da malam da ya kawo akan wannan babi, a taƙaice wannan babi yana nuna mana cewa a cikin sabai akwai tafadul tsakaninsu. Jama'a kun gane abin ko? Allah sa mu dace. To mu je babi na gaba. Malam ce babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama law kuntu muttakhidan khalilan qalahu Abu Sa'id. Wannan babi zai bayani da sharhin bayanin faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law kuntu muttakhidan khalilan, da a ce zan ɗauki wani badaɗayi, wani na hannun dama, wani na musamman, lattakhadtu Aba Bakrin, wato da na ɗauki Abubakar ya zama haka, da ya zama shine khalilina.
Qalahu Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ambaci wannan magana kamar yadda ya riga gabata a babun babi na biyu da ya wuce can gaba. An fahimci abun ko? Malam ce qala haddathana Muslim bin Ibrahima qala haddathana Wuhaib qala haddathana Ayyub an Ikrama an ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala law kuntu muttakhidan min ummati khalilan latakhadhtu Aba Bakr walakin akhi wa sahibi. Imam Muslim, Imam Bukhari ce haddathana Muslim ibn Ibrahim, Muslim dan Ibrahim ba mu hadisi, qala haddathana Wahib, Wahib ba mu hadisi, qala haddathana Ayyub an Ikrama, Ayyub ya kawo samu hadisi daga Ikrama an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala ya ce law kuntu muttakhidan min ummati khalilan, da ce cikin al'ummata zan ɗauki wani na musamman badaɗayi, latakhadtu Ababakar, to wallahi da Abubakar zan ɗauka shine khalili ina, walakin sai dai akhi wa sahibi, Abubakar ya zama ɗan uwana a musulunci sannan kuma abokina ne a cikin addinin, a cikin rayuwa da kuma addinin musulunci. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Yanzu me ya hana manzon Allah sallallahu alaihi ɗauki abokai zama khalil? Wasu hadisi sun tabbata ce abin da ya sa ba zan ɗauka ba, ba zai haɗa guda biyu ba. Allah ya ɗauke ni na zama khalil nasa, sannan kuma a cikin mutane ɗauki wani khalil. Jawa kuma ce wani abun ko? Na ce ku akwai hadisi da malamai suka kawo wanda ke bai inganta ba, aka ce kana 5 kafin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi ya tara mutane cewa lalle da kowanne annabi bai kwanta ya rasu face yana da khalil a cikin al'ummarsa. To jama'a, ina shaida muku cewa Abubakar shine khalil nawa. Sai dai muka ce hadisin isnadi shi bai inganta ba kamar da malamai suka ce. Wani suka ce in ya inganta mato ya za a yi da wannan magana kenan? Wannan ta kore, wannan ta tabbata. Aka ce a sai a ɗauka cewa wannan da farko ne ya faɗi wannan magana cewa law kuntum mutakan khalilan, daga baya kafin ya rasu Allah ya bashi dama, shi yasa sai ɗauki Abubakar matsayin khalil ɗin. Wannan dai yana nufin khasa'is na sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Ma'anar khasa'is wata siffa da wata ɗabi'a da wani abu Allah ya bashi dama wanda ba wanda ya tare da shi a cikin wannan abu. A ƙarshe mun gama karatun, mai wa'an za mu wa'azi ko lacca ko mai muhadara akan sayyidina Abubakar ɗin, za mu kawo khasa'is, wasu ɗabi'u wanda ba wanda yake tarayya da shi a cikin waɗannan falololi sai shi kaɗai. Na san kuma za ku iya kawo waɗansu yanzu ko? Haka ne ko ba haka ba? Eh, akwai ɗabi'un da wasu faloli Abubakar shi kaɗai yake da su. To kamar mene? Yawa gaji Malam Saifullah Khalid ibn Walid ya ce hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin musulmi shi kaɗai hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan khasisa ce. Sai kuma na mene? Zama a kogo ɗin nan shi kaɗai Allah ya ambata, idh yaqulu sahibihi, da nasin Qur'ani ya kira Abubakar sahibu, ya ce shi sabu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To dai sauran da in ta kama mun zo za mu tattauna matsala din insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Mu'alla bin Asad wa Musa bin Isma'il at-Tabuzaki qala haddathana Wahib an Ayyub qala wa qala law kuntu muttakhidan khalilan latakhadhtuhu khalila walakin ukhuwatu al-islam afdal. Haddathana Qutayba qala haddathana Abdul Wahhab an Ayyub mithlahu. Malam ce Mu'alla dan Asad ya bashi hadisi ga Musa dan Taboza dan Ismail Tabuzaki, su bin suka ce haddathana Wahaibun, Wahaib ya ba mu hadisi an Ayyuba daga Ayyuba wa qala yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan, da a ce zan tafi da wannan musamman lahira, la takhaftuhu, da na ɗauki Abubakar, walakin ukhuwatul islami afdal, sai dai yan uwantaka ta musulunci ta fi faɗi ta fi yalwa akan wannan hulla din da ake da shi din. Malaci haddasana Qutayba, Qutayba mun samu irin wannan hadisin daga wajensa, daga Abdul Wahhab, daga dai Ayyuba as-Sakhtiyani, irin wannan hadisin keke da keke. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Sulaiman bin Harb qala akhbarna Hammad bin Zaid an Ayyuba an Abdullah bin Abi Mulaika qala Kuntu kataba ahlul Kufa ila ibn Zubair fil jaddi faqala: amma alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama law kuntu muttakhidan min hadhihi al umma khalilan latakhadtuhu anzalahu aban, ya'ni Ababakar. Malam ce Suleiman bin Harb ya ba shi hadisi, qala akhbarna Hammad bin Zaid, Hammad dan Zaid ba mu hadisi, an Ayyub, daga Ayyuba, an Abdullah ibn Abi Mulaika, da Abdullah dan Abi Mulaika, qala ce kataba ahlul Kufa ila ibn Zubair, mutanen ƙasar Kufa sun rubuta fatawa suna neman fatawa a wajen Abdullahi dan Zubairu. Abdullah dan Zubair, wai Abdullah dan Zubair, eh, wanda aka fara haifa a garin Madina ko? To wannan dai bai isa ba, Malam Jibirin. Ina son bayani wanda kun gane abin da nake so in ci. Ban ji ba. Yawwa, to zai kai magana Malam Jibrin. Wato jika ne na Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda, wanda Nana Asma'u binta Abubakar ta haifa, wanda shi ta kuma Asma'u ya ce ga Abdurrahman dan Abubakar ko? To Allah samu dace. To ɗanta ne sai ya waye gari ya zama khalifa na musulmi lokacin da Yazidi ne ya rasu ko? Abin nan ba, yes, Yazidi ya rasu ko? Aka waye gari ya zama khalifa shi Abdullah da Umar a garin Makka. To mutanen Kufa sai suka rubuta wasiƙa, ga wani kes ya faru, wani gado ne kaka ne ya ragu, ya za a yi da wannan gadon kenan? Sai ya ce amma alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai yana ƙara kwanzarta gidansu kenan, ko ba haka ba? Ya ce mutumin nan da manzan Allah ya faɗi magana a kan shi, ya ce law kuntu muttakhidan min hadhihi al-umma khalilan, da zan ɗauki wannan musamman ba da ɗai a cikin wannan al'umma ɗin, lattakhadtu, da na ɗauke shi. Yana nufin ne ba kakan shi Abubakar ko? Sai ya ce anzalahu aban, ya aje shi a matsayin uba. Ina fatan fahimta. Idan kaka ya zama ya kaɗaita, to zai iya cinye dukiya da ta asibi gaba ɗaya. Allah samu dace. Hakan nan jadda ma Abubakar ya ba ta gado. Wannan ta matsala ce, mun zo wajen gado a tattauna ta insha Allah. Sai ce ya ani Ababakarin, yana nufin sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Malam ce qala haddathana al-Humaydi wa Muhammad bin Abdullah qala haddathana Ibrahim bin Sa'd an abi an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi qala atat imra'atun fa amaraha atat imra'atun nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa amaraha an tarji'a ilayhi qalat ara'aita in ji'tu wa lam ajidka ka'annaha taqulu al-mauta. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن لم تجديني فأتي أبا بكر. Makari ya ce haddasana al-Humaidi, Humaidi ya ba mu hadisi, wa Muhammad bin Abdullah, da Muhammad Abdullah, kala su bin suka ce haddathana Ibrahim ibn Sa'ad, Ibrahim dan Sa'ad ya ba mu hadisi, an abihi, daga babansa, an Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga Muhammad dan Jubair dan Mut'im, an abi, daga babansa Jubairu dan Mut'im kenan, kala ya ce atat imra'atun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amaraha an tarji'a ilai, sai ce ta je ta dawo a wani lokaci na daban. Aka sa mata time da rana da lokaci, mana in kin je ki dawo lokaci ki same ni. Amma menene kes din ba mu sani ba, amma dai annabi ya ce ta je ta dawo. Qalat, wannan mata ta ce ara aita in ji'itu walam ajirka, to manzon Allah me kake gani idan na dawo kuma ban same ka ba? Kun fahimta? Sai ya ce ka anna taqulu al-maut. Wannan mata kamar a cikin magana da ke yi tana nufin mene? Tana nufin mutuwa kenan. Jawa kun gano wani abu? Kamar tana nufin idan na dawo ko manzon Allah ba kadar ya za a kenan, wajen wa zan je? Sai annabi ya ce da ita fati Ababakar, in lam tajidini fati Ababakar, idan baki same ni ba ke je wajen Abubakar, shi zai biya miki bukatun naki da aka yi wannan abun. Jama'a kun fahimta? Wannan kuma ya raga cin dalilai da malamai suke cewa isharori da manzan Allah ya yi na khilafa na manzan Allah sallallahu alaihi na sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. A makon da ya gabata mun karanta muku cewa wasu malaman sun ce wannan hadisi suddu kulla khawkatin Illa khawkati Abi Bakar ɗin nan, shi ma yana ga cikin dalilan da malamai suka ce wannan dalili daga cikin dalilan cewa Abubakar ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kuma ci abu, to wannan ma sai suka ce shi ma dalili ne daga cikin dalilai na manzon Allah san cewa in kin dawo baki same ni ba da rai kenan, ki je wajen Abubakar. To kaga kenan in ba shine khalifa, ai ba shine mai gado ba, shine kaza kaza ba, amma sai dai shine khalifa din. Allah samu dace. An ce irin wannan ya taɓa faruwa da wani bakawai, shi ma ya kawo zakka, ya ce to ya Rasulullahi, idan baka nan kuma wa za mu miƙa wa zakkanmu? Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a in ma bana nan ku ɗauki zakka ku miƙa sai na Abubakar. Sai dai Ibn Hajar ya ce wannan asari wato da aka kawo na wannan mai ba da zakka bai inganta ba. Allah samu dace. To kun ga inda muke da bambanci da ahlu yan bid'a kenan, yan Shi'a. A wajen Ahlus Sunna babu nasi keke da keke da annabi ya ce wani in ba ni kai ne khalifa. Amma za mu ta karanta abubuwan da suke ishara ga haka. Kun gane? Za mu ta karanta mene? Abubuwa suke da ishara ga haka. Bari ba ku misali, kai ne kana basarake ne ko menene, kana da ɗanka, sai ka ware guda ɗaya cikin ɗanka ɗin nan, inda za a yi taro ba ka je, suka ce je taron. Ina fatan fahimta. Za a kafa wata gidauniya, kake ce ya gabatar da gidauniyar, za a yi kaza, kana ta sa shi, kana tana cewa ai wannan yaron ya samu tarbiyya, ya samu training, wannan ko ba ma nan insha Allah wannan. Ai kaga wannan duk alama ce kana ishara ga wannan din shine kamata, ko ba haka ba? To manzon Allah bai yi wannan ba, bai nassanta cewa wane keke da keke kamar da 'yan Shi'a suke faɗa. Su 'yan Shi'a cewa suka yi annabi, kai ba ma annabi, Allah ne cewa manzon Allah fa sai fa ya faɗa Aliyu ne fa. Idan ko bai faɗa ba akwai matsala, ko ba suka ce ba? Ina fatan fahimci wani abu. Haka suka ce, wai har da ƙirƙirar ƙarairayi ga sanan kala kala, da hadisi tsayi wanda ke hadisi ne maudu'i da kaza da kaza ga sanan. Babban hadisi suka bi dagi a kansa shine man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man wala wa adi man adahu. Ina fatan fahimci wannan abun. Mun wajen kasa guda ɗaya akan ba da amsa akan wani abun tun muna markazu salafiya a lokacin nan muna karatu. Wani dogon zance ne akan wani abu. Mun kawo kissar yadda hamma annabi faɗi wannan hadisin a Gadir Khum ɗin. Zakka an Aliyu je an so a ƙasar Yemen, aka an so zakka, aka dogo tafiya. Sabai suka ce ba su raƙuman hadaya su hau su rage tafiya, ce ba zai bayar ba shi Aliyu ɗan Abi Talib ɗin. Kun bayyana? Ana tafiya kuma ya samu cikin bayi da aka samu wani yaƙi ya ɗauki wata mai da ta saɗakan shi. Abu nawa kenan? Abu guda biyu. Wasu abubuwa ne series na abubuwa wanda sai wasu suka ji haushin wannan abin da Aliyu ya yi, har suka samu wata mummunar fahimta a kansa cewa ya sa rai ko wani abu irin haka dai. Ana zuwa garin Maka, wani tun da gasa bai ba munafunci, suka ce ya Rasulullah, ga abin da Aliyu mana, kuma mun ji haushin abin da Aliyu ya yi. Ƙarar suka faɗa. Annabi zai magana, Umar ba shawara, annabi fa akwai masu fahimta, akwai ba masu fahimta. Sai da annabi ya fita je Gadir Khum, alhazai sun kama hanya sun tafi, shine kafin a je Maka, a je Madina, labarai tafi da wani fahimta daban, a nuna nuna fahimta. Sai Aliyu ya ce a annabi shi ya ta suke ce masa a don da ke so na ya so Aliyu, amma ba fa annabi na cewa ba ne duk in ba na nan Aliyu shine khalifa. Man kuntu maulahu, duk wanda yake ni maulansa ne, yana ƙaunata, yana so na, to so Aliyu shi ma. To akwai magana so da lazuminci khalifanci? Babu lazimi, babu talazum tsakaninsu. Ina fatan fahimta. Wannan magana ita ma za mu tattake ta insha Allah, ma ishara ce cewa dukkan malamai ku ɗauki Minhaji Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalami shata Ibn Taymiyya, sai da yana warware wannan matsalar tun daga farkon ta ƙarshen ta. Haka Muhammad Ali Sallabi a cikin littafinsa da ya kawo na tarihin Sayyidina Aliyu da suwa da duk sai da ya tattauna matsalar gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Ya ringa maimaita wannan abu a cikin littafin shi wurare daban-daban, shi Muhammadu ibn Ali As-Sallabi din, ko kuma Ali ibn Muhammad Ali Sallabi. Allah sa mu dace. To amma isharori da manzon Allah ya ringa game da Sayyidina Abubakar suna da yawa ne. Za a yi manzon Allah bai lafiya, rashin lafiyar da zai rasu, annabi ringa cewa ku je ku sa Abubakar yi sallah. Annabi har ya fito ya bu Abubakar sallah a wannan halin.
Banda fito da ya ga zai rasu kuma ya dai leko haka ya gan suna sallah, abun ya faranta mai. Mun kanta da ku a nan Bukhari, da ya buɗe window ya gan sai ga suna sallah, Abubakar liman suna, sai aka ce fuskar shi kaman takarda, har musulmi suka nemi su fitinu, suna ganin a shi kenan manzon Allah ya warke, kamar ma a fasallar ne ko kwaji an taro manzon Allah. Annabi ya labule ko ma ashe iyaka sallamar da su kenan. Waye liman a wani lokaci? Shine Abubakar. Bai da lafiya sai aka kamo shi aka fito, Abubakar ya ja sallah, sai ji mutane suna tafi kai ana haka haka. Annabi Abubakar bai waige, yana waiga sai ga manzon Allah ne, sai ya ce sai ja da baya da baya. Annabi ya zauna yana sallah zauna, Abubakar na ya tsaye da sauransu dai. Sannan har takarda da annabi ke cewa, Aisha ke cewa yayanki Abraman ya kawo takarda a rubuta Abubakar abin da ba zai bari wani ya saɓani ba ma akan Abubakar. Abraman ya takarda, annabi ya ce a kai da ka zauna ma, ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Allah ma ba zai yadda ba, mu'mine ma ba su yadda ba in ba Abubakar ne zama khalifa cikin su ba. Za ku tuna wani abu, dalilin suna nan da yawa za mu karanta insha Allah ta'ala. Sannan idan aka je Saqifatu Bani Sa'ida, ai daga cikin abin da sai na Umar ya kafa hujja akan ahaqiyatu Abi Bakr shine mene? Ayyukum tadibu nafsuhu an yataqaddama Aba Bakr. Ya kalli an sa ce cikin ku akwai wanda ran shi zai kwanta ya ji daɗi a tsanake a ce shi ya shige gaba, Abubakar na baya? Me suka ce? Duka suka ce Allahumma la. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Don haka wannan malamai zana ga cin da suka ce wannan ishara cewa Abubakar shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma mun kanta da ku a bayan cin Kitabul Buyu ne ko bayan rasuwar manzon Allah, Abubakar ya tsaya da wannan aiki, ya sa an yi shaida duk wanda ya san yada da wani alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya zo mu cika mashi alkawarin nan. Jabir zo ce ya Rasul, ya Abubakarin, ni annabi ya ce zai ban kaza, zai ban kaza, ya ce ɗiba. Da an samu dukiya duk sai da biya waɗannan alƙawura da manzan Allah yi da wani duka sai da yi su. Allah ƙara mai sarda gaba ɗaya. Malam shi qala haddathani Ahmad ibn Abi Tayyib qala haddathana Isma'il bin Mujalid qala haddathana Bayan bin Bishr an Wabarata bin Abdurrahman an Hammam qala sami'tu Ammar yaqulu رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا خمسة أعبد وامرأتان وأبو بكر. Imam Bukhari ce haddasana Ahmad ibn Abi Tayyib ko Ahmad ibn Abi Tayyib ya ba mu wannan hadisi, shi kuma yake cewa haddasana Isma'ilu ibn Mujalid, Ismail dan Mujalid ya ba mu hadisi, qala haddasana Bayan bin Bishir, Bayan dan Bishir ya ba mu hadisi, an Wabarata bin Abdurrahman, daga Wabara dan Abdurrahman, an Hammam, daga Hammam, qala shi sami'tu Ammaran yaqul, na ji Ammar dan Yasir, Allah ƙara masa yadda, yana cewa, ko in ce Allah ƙara masa yarda gaba ɗaya. Shi ma za mu je falalar shi insha Allah a cikin wannan Kitabul Fadail din. Sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma ma'ahu illa khamsatu a'budin, ba waɗanda ke tare da manzon Allah sai bayi guda biyar masu rauni, wamra'atani, da mata guda biyu, wa Abubakarin, da a cikin mazaje ƴaƴa manya da Abubakar. Wannan su ne muka gani, su muka tar a cikin addinin musulunci din. Allahu akbar. Yau wani sai wa'annan mutanen rintan musulunci. Jama'a, akwai adalci da hankali cikin wannan abin kuwa? Su aka tar a musuluncin, su ne aka yi da su har aka gama gwagwarmayar da aka yi da turka-turkar da aka yi. Annabi ya kwanta ya rasu ya ba su, suka ci gaba da gwagwarmayar har suka ƙarar da rayuwarsu haka. Haka suka ƙarar da rayuwar tasu da arzikinsu da lafiyarsu, kamar da mu zo mu ji. Duk suka ƙare akan taya manzan Allah. Sannan kuma kawai wani ɗan iska ya zo ce wai ai shi shine mumini, su wancan kafarai ne. Allah samu dace. Wa ne wayannan bayi guda biyar da amma yake ishara akan su? Wa zai lissafo mana bayi guda biyar da ya ce da wayannan mata guda biyu? Abubakar kam sananne ne. Akwai Bilal ibn Abi Rabah. Yawwa, Zaidu ibn Haritha. Sai wa? Ammar. Ai shi ke ba da hadisin yanzu. Shi ai ba bawa ba ne, ɗa ne. Eh, maman shi ce baiwa, amma aka yanta ta, aka aurar da baban shi Yasir.
To bari ku ji ga abin da Ibn Hajar ke faɗa a nan wajen. Ibn Hajar ke cewa wa amma khamsatu fa yatamilu an yufassara bi, sai ke cewa ammal a'budu fahum Bilalun, a sharhi kenan. Yace wa'annan bayi guda biyar zai ɗauki cewa na farko Bilal, wa Zaid bin Haritha, da Zaid dan Haritha. Kun san salaf suna kiyaye tarihi irin nan keke da keke fa. Muna da sakaci wajen kantar da mutanen da 'ya'yanmu da mu kanmu sira ta manzan Allah, da ina aka kwana, ina aka tashi, da za a je waje kaza waye fara zuwa, da aka ce a je nemo ruwa waye nemo, da ya duka salaf suna kiyaye wannan abubuwa din. Wallahi ɗazu na kallo ta yarinya a sa a Facebook, irin 'yan Filistin ɗin, ana masa islamiyya a makaranta, yadda ta haddace nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tarka yarinya ba ta wuce shekara 7 ba, da larabci tana cikin yi tana ba da tarihin manzan Allah, sai ta fashe da kuka. Mu ringa 'ya'yanmu tarihin annabi, mu sa masa san annabi sallallahu alaihi wasallam azkata. Amma 'yan maulidi ba da ku muke ba, kawai tsina ne ce mu yi maulidi fa, wallahi talla za su iya ka san masharanta ne mu, karatu ne zo wajen, ko ba haka ba? Yawwa, mu sa masa ƙaunar annabi Muhammad, mu sa masa ƙaunar wa kuma alƙur'ani da girmama alƙur'ani, mu sa masa ƙaunar musulunci da yadda da shi a matsayin addini, sannan mu sa masa ƙaunar sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ringa kantar da wayannan abubuwa din. Ka gani, dan ka bai taɓa zama ɗan sholi ba, ko ɗan wuyi, ko ɗan abu nan, Allah bai lalace haka ba da kake gani yara suna lalacewa. To anan sai ya ce bayin zai yi a zama Bilal da Zaid dan Hadisa, sai wani mai suna Amir ibn Fuhaira. Shi wannan Amir dan Fuhaira din shi ma wato bawa ne, Abubakar ya siye shi ya yanta shi. Shi sa aka ce maula Abi Bakrin, wanda ke yantaccen Abubakar ne shi ma. Ka cikin a cikin bayin guda uku mun ji guda biyu Abubakar ne sai su yantar da su ko ɗaya kuma na Khadija ne ta ba da shi ga manzan Allah, annabi kuma ya yanta shi. Sai ce fa innahu aslama qadima ma Abi Bakrin, domin wannan bawa wa ma bannan Amir ibn Fuhaira ya daɗe da musulunta tare da Abubakar Siddiq. Warwar Dabarani min ɗariƙi Urwa annahu kana mimman kana yu'adhabu fillahi. Dabarani ya rawaito hadisi daga Urwa cewa shi wannan Amir dan Fuhaira din yana ga cikin waɗanda ake azabtar da su sakamakon sun musulunta. In ka musulunta a wancan lokacin, ka ɗauko da ka ɗauko ka rikici, ka ɗebo ruwan dafa kanka in ka musulunta a wancan lokaci ɗin. Da aka ba magana wani munafunci, kawai gaskiya da gaskiya ce. Sai ya ce fashtarahu Abubakar wa ataqahu. Abubakar sai wannan bawa Amir dan Fuhaira ya yanta shi. Bayi uku muka je yanzu ko? Sai ce wa Abu Fukaiha, na hudun shine Abu Fukaiha maula Safwan bin Umayya ibn Khalaf, wanda shi kuma bawa ne na Safwan dan Umayya dan Khalaf. Wannan Umayya mun kan tarihin kwanan nan ba daɗewa ba ko? Wanda a ba mu zo ba, na tuna a cikin kitabul abun nan ne fadal, wanda Umayya daga cikin manyan kafiran yana ga cikin almustahzi'una, shine yace zai sai aljanna gaba ɗaya. Yana da kun zai siya gaba ɗaya. Mustahzi'una, kun san a zamanin manzon Allah akwai wanda aka wa laƙabi da suna almustahzi'una. Har shine Allah ke cewa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina inna kafainakal mustahzi'ina. Allah ya ce duk izgilan suke maka kar da manzo Allah ka tsage gaskiya, ci gaba da yin kakan. Wannan tsari ne aka koya mana. Kana da'awa, kana karantar da gaskiya, ana maka cakulkuli, ana jefa maka mari, ana jefa maka igiya, ana dawo da kai baya. Kaka saurari mai, ci gaba da abin da kake kawai, Allah zai baka nasara. To haka suke manzo Allah in ya fito izgilanci. Ka ce akwai wuta akwai aljanna, wannan sai ce to ai shikenan shi zai sai aljannan ma kowa ya rasa. Wannan ce to wutan ma dai zai sa ai su kama ta, mala'iku 19 aka ce to za mu yi maganin su. Wani ce shi zai kwashe guda goma sha nawa zai bar guda ɗaya. Kai, haka suke to manzon Allah wannan wulakanci din. To shi Safwan ibn Umayya din lokacin shi ma yana kafiri bai musulunta ba, amma uban ne ya mutu a shirka, shi Safwan din ya musulunta ƙarshen rayuwarsa, kuma ya musulunta, musuluncin shi ya kyau ƙwarai da gaske. In za ku tana shi ya ba musulmi aran kayan yaƙi lokacin da aje yaƙin Hunain. Wallahu musta'an. Sai ce wa zakara Ibn Ishaq annahu aslama hina aslama Bilal. Ibn Ishaq sahibu sira ya ce ai wannan Fukaiha dan maula din Ya musulunta lokacin da Bilal ya musulunta. Ka san haka ake abun, wannan jira ne ga wani ya dan motsa, shi ma sai ya motsa. To da Bilal ya motsa ya gyagije, aka yi mai azaba, aka yi mai azaba, ya to ni ma kawai shi ma sai ya fada musulunci, shikenan shi ma sha azaba. Kuma da Bilal din da shi Fukai din, duk wannan Safwan din da baban shi Umai suka ta masa wannan azaba din, su ta gallaza masu, a ɗora masa dutse, a kai su rana, a zane su, a ba yara, yara suna wasa da su a gari, alalo alalo, ana masa ɗan biri ga mai, wallahi haka suka ta musu wannan abin. To shine sai yake cewa fa'azzabahu Umayya, yana mai Umayya ga mai azaba, fa'azzabahu fashtarahu Abubakar fa'ataqahu, Abubakar sai shi yan tashi. Wa ammal khamis, ɗaya na biyar ɗin, sai ce fa yuhtamalu an yufassara bi Shuqara, sai a yi fassara ita cewa to shine wani bawa shi na mai suna Shuqara. Faqad zakara Ibn Sakan fi kitabis Sahaba, Ibn Sakan ya ambata cikin littafin sa muke Kitabus Sahaba, an Abdullah bin Daud anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama warithahu min abihi wa huwa wa Ummu Ayman, cewa manzon Allah sallallahu ya gaji wannan mutum daga babansa da kuma ita ma Ummu Ayman din. Sai ce wa zakara ba'du shuyukhina badalu Abi Fukaiha Ammar bin Yasir, wasu sun sa Ammar dan Yasir a na biyar din, wa huwa muhtamilun, za a iya ɗaukan haka din. Wa kana yanbaghi an yakuna minhu abuhu wa ummuhu, fa inna thalatha kanu min yu'adhabu fillahi, wa ummu awwal man istashhada fil Islami, la'anaha Abu Jahal fi qubliha bi hirbatin famatat. Wani ya ce za a iya sa da Ammar da baban shi da mamansa, sai dai kamar na ga muku ba magana su bayi ne, saboda yantattu ne su yan nan. Aka ce domin suna ga musulunta da farko da wuri, aka ringa Abu Jahal ya ringa masa azaba har ya kashe mahaifiyar Ammar din da mashi, ya soka mata mashi a farjinta har ta mutu. Allah tsine mashi. Kun fahimci wannan abun ko? Wa ammal mar'atani, mata guda biyu da aka ce Ammar ke faɗan su ɗin nan, sai ce fa Khadijatu, ita ce Nana Khadija ta farkon kenan. Sai ce wal ukhra, ta biyun kuma ita ce Ummu Aiman. Ita Ummul Aiman ɗin kuma ita ce wace ce ma? Ummul Aiman ita ce wace? Wanda gane sai yake faɗa, na gaba sai faɗa. Albarkatul Habashiya ko? Baraka Habashiya wadda ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? To ya ce da ita su ne su guda biyun kenan. Au Sumayya, ko kuma zama Sumayya ita ce ta biyun, wato mahaifiyar Ammar ɗin kenan. Malam ce wa zakara ba'du shuyukhina taba'an lidimyadi annaha Ummul Fadli zawjil Abbas. Wasu suka ce Ummul Fadli ce mata Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Ibn ce wa laysa biwadihin, wannan ba a fili ke ba, li annaha wa in kanat qadimatan Islami illa anna lam tuzkar fi sabiqina, walau kana kama qala la udda Abu Rafi maulal Abbasi, zuwa dai ƙarshen hadisin. Almuhimmu dai shine mun ji adadin wayannan mutane musulman guda biyar. Na farko muka ce shine Bilal, sai wane? Zaid bin Thabit, a Zaid bin Haritha, sai wane ma? Eh, ban ji ba. Amir bin Fuhaira, sai wane? Sai Fukaiha, sai Shukara ko? Wannan su ne guda biyar bayi. ‘Ya'ya kuma fa, sai Abubakar, sai mata guda biyu, Ummu Aiman da Nana Khadija, Allah ƙara masu yarda. To Allah samu dace. Wannan hadisin alaƙa shi da wannan babi shine nuna mutane sabiqiyyata ayyukan ila Islam, saurin riga shiga shi addinin Musulunci. Sannan kuma a fakaice Bukhari ya ishara kan mene? Yadda da Abubakar nan kuma haka ya ringa kashe kuɗin shi da dukiyar shi kuma wajen mene? Wajen taimakon addini din. Domin waɗanda ke ake lissafa waɗannan, Abubakar shine ‘yantar da su daga wahala da dukiyarsa a cikin Musulunci din. Kusan dishi ‘yanta waɗannan mutane din. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Abu Ahmad qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Sadaqa ibn Khalid qala haddathana Zaid ibn Waqid an Busr bin Ubaidillah an Aidillah Abi Idrisa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala kuntu jalisan inda an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idh aqbala Abu Bakr akhidhan bi tarafi thawbihi hatta abda an rukbatayhi.
فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أما صاحبكم فقد غامر. فسلم وقال: يا رسول الله، إني كان بيني وبين ابن خطاب شيء فأسرعت إليه، ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى علي، فأقبلت إليه فقال: يغفر الله لك يا أبا بكر ثلاثا. ثم إن عمر ندم فأتى منزل أبي بكر فسأله، فسأل أن أثم أبو بكر؟ فقالوا لا. فأتى إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فسلم، فجعل وجه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتمعر حتى أشفق أبو بكر، فجثى على ركبتيه فقال: يا رسول الله، والله أنا كنت أظلم مرتين. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر صدق، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي مرتين؟ فما أوذي بعدها. Imam Bukhari ce haddasana Hisham. Lokaci ya ƙure. Wannan sai dai mu kwana kan hadisi na insha Allah ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan wannan hadisi. Amma ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Malam Nazir ya zo ko wajen nan? To Allah sa mu Nazifi kai. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.